Testing, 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 testing.
Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Shi annabi Isma'ila kaji da innahu kana mukhlisan wa'adi wa kana rasulan nabiyya. Yanzu kuma Ubangiji ya ce kana ya'muru ahlahu bis salati wa kana ya'muru ahlahu bis salati wastabir alaiha waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Wa kana ya'muru ahlahu, shi annabi Isma'ila daga cikin irin yabo da ake yi mishi yana umurtan iyalan shi da sallah, a tsaye da sallah, a tsaye da sallah. Yana tsayawa kan iyalan shi na gida har da mata da 'ya'ya. Bayan wa'azi da yake a waje yana ba da umarni, yana umurtansu da a tsaya da sallah. To kaji dai nan daman sallah tun da muka fara dai ba a wasa da ita, kamar yadda dai sallah ita matsayinta tana matsayin wato kamar zuciya ne a jikin ɗan adam. In ta yi kyau komai ya yi kyau, in ta lalace mata subhanallah. Saboda shi yasa ita ce take yayin da tsakaninmu da wayanda ba sa da musulunci. As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad taraka ad-din. To ya kasance yana umurtan iyalan shi da yin sallah, bis salati waz zakati, da zakka. Kun ji dai can wayancan amma duk ta hayyar na annabi Isa nan ma yana fara da ba da zakka da yawan sadakoki kenan. Wa kana inda rabbihi mardiyan, sannan shi yardadde ne a wajen ubangijin shi, ya yarda da shi. Shi annabi Isma'ila watan shi ganda muka karanto dai kun ji dai shine ɗani na annabi Ibrahim. Shi kuma annabi Ibrahim mun fara maganan shi da yanda suka karasa, kaji dai yanda suka karasa da Lamarudu. Watan abin da ya sa godiyar da za mu yi wa Allah shine karatunmu yana zuwa na wannan shekaran yayin da yadda duniya take cikin tashin hankali, mutane subhanallah an daina tsoron Allah, an yawan abu duk an mai da shi kawai ya zama kaman abu na am kaman a'udhu billahi, kaman an mance da lamarin Allah, an mance da komai a hannun Allah yake. To shine karatun mai ke ta ba mu. Kun ji dai irin su Fir'auna mun yi maganar shi, an yi Lamaruzu, kun ji magdaka ya nusu, duk kun ji manya-manyan kafiran na duniya, amma kun ji yadda suka kare. To saboda kar ku ji tsoro al'umman annabi na wannan lokaci, komai ƙarfin mutum, komai ƙarfin ƙarfi, in dai ba Allah ya ciki to ka tabbata ya riga ma ya rubuce. Komai ƙarfin ƙarfi, saboda ka al'amarin mu gaba ɗaya mu mayar wa Allah. Ka ji dai can ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, in ma kuɗin kake nema da 'ya'ya, Ubangiji ya ce wal baqiyatus salihat. To in kuma tsoro ne, ai kai ai bala ina wa zai iya da su, ai sun riga sun ci ƙarfin duniya, a ƙarya ne, ai na daɗin masu fi ƙarfin duniya, amma Allah da ƙarfinsa ya karya su. To duk wani tsoro in dai ba tsoron Allah ba ne to tsoron banza ne. Alqur'ani yana gaya mana, ai kai kashi kaji ai shi wala qad atina Ibrahim rushdahu min qablu wa kunna bi alimin iz qala li abi yaqul ma hadhihi tamasil allati antum laha akil. Ana karatun harika ji har inda aka ce kullu ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Shi annabi Ibrahim da kaji yadda suka yi ta yi, ya ga tauraro ya ce ba Allah wannan ba Allahnsa ba ne, ya ga wata ba Allah, ya ga rana ba yana da ne, shi dai Allahnsa shine Allah da zai fadar hunna.
Wata Allahn da ya halicce mu, ya halicci duniya da lahira, Allahn da baya canjawa. To wani lokaci a su kafirai, daman shi Annabi Ibrahim babban ɗin Azara yana sassaƙa gumaka, yana bashi, yana kaiwa kasuwa yana sayarwa. Ya je in ya tafi zai ce, waye zai sayi abin da ba zai amfane shi ba? Waye zai sayi abin da baya ji ba zai taimake shi ba? To yana zagin abin da yake sayarwa, kuma in ya dawo sai baban ya ce, ya baka ba sayar ba. To wata ran dai har da lokacin bikin su yayi, sun yi shirin tafiya idi irin nasu, shi sai ya ce a shi bai jin daɗi. Ya nuna bai jin daɗi don yana ga kuma abin da ake cewa, yake cewa ranar lahira yana tuna irin wa'annan na cewa ya ce matarsa ‘yar uwarsa ce, nan kuma ya ce bai da lafiya, da kuma can inda zai maganan cewa babban su ne ya karya su. Amma duk in ka duba a tawili a karatu, duk abin da ya faɗa kusan daidai ne. To bayan sun tafi wajen bautan allo, sun tafi bautan su a can, suka bar allolin su nan gumakansu, sun kawo musu abinci lokacin sallah ne na idi irin nasu, suka kawo abinci suka tattara. To bayan su tafi, Annabi Ibrahim sai ya tafi wajen. Da ya tafi, faja'ala zata illa kabiran lahum la'allahum yarji'una ko. Bayan ya je, wayannan ƙananan gumaka duk sai ya kakkarya su, sai ya bar babban gaba ɗaya. Sai ya ɗauki gatarin da abin nan ɗin fatanyar da gatarin da ya kakkarya su, sai ya ɗora wa babban. To yayin da kafirai za su suka dawo, za su ɗauki abincinsu cewa wai allolinsu za su sa musu albarka. Da suka dawo sai suka ga duk an kakkarya allolin. Suka ce, man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Ah, waye wa allolin mu wannan abu? Lalle duk wanda wannan ya abu nan babban azzalimi ne. Sai suka ce, sai aka ce, samina fatan yuzkaru yuqalu lahu Ibrahim. Lalle jiya mun ji Ibrahim fa yana zage zage, yana maganganu, muna ji ka shine. Suka ce to a zo musu da shi. Aka zo da Ibrahim cikin su, suka taru. Kai ne ka karya mana wayannan allolin gaba ɗaya? Ce ni kuma? Ya ce ai babban sunan shine ya kakkarya su. Daman yana kishi, yana ganin kawai ana yi da shi, shi ma ana bauta wa ƙanana, shi ma ana bauta musu, ana bauta. To saboda haka shine ya kakkarya su. Sai suka ce a ya ce a tambaye shi, ku tambaye shi, shine ya kakkarya kan uwansa. Can dai suka ce, kai dai ka san wannan dai baya magana. Kai ka san wannan baya magana, baya komai. Kaga su da kansu sun ba da shaidan cewa to saboda haka dai su dai a suka aka yi fushi har da sarkin gaba ɗaya, da don wannan mutanen garin ne gaba ɗaya ya yi musu. To shi kenan, yanzu ga abin da ya saura kawai a taru har riku, a taru a ƙona Annabi Ibrahim kawai. Wansuru alihatakum, ku taimaki dodanninku. Aka taru aka ce kawai shi kenan a kashe shi, a ƙona shi ma don a huta. Duk Alƙur'ani yana ba mu jama'a, Alƙur'anin nan fa shine yana gaya mana halin da ba wai tatsuniya ba ne, labari ana gaya maka don ka wa'azantu. Da mu ake wannan magana yadda shi yake faɗa. Mu kan mu ne ake duk abin da Qur'ani ya faɗa, kar ka ɗauka wai labarin da ne, da kai ake yi. Kai ka sa tadabbaru ayati, kai ka yi tunani, kai kuma yaya za ka samu mafita a wannan abun. Kamar magana da muka faɗa cewa yanzu duniya an bari ko ana tsoron masu mulki, kowa na tsoro, ba iyawa, komai zaluncin da ake yi kowa na tsoro. A in baka yi da su ba, ba su iya maka komai ba. To Allah ya nuna maka da su din da komai din ai nashi ne. Ai ya san da su din ya ba su, yake musu masu mulki. Ya san kai dalilin da ya mai da kai talaka, ai don ka yarda da shi ne, ka tabbatar da yadda ka tabbatar da shi. To aka taru, kusan an ce Namarudu ya ce kowa ma, kowa a garin, kowa ya nemo taimako ya kawo ici. Aka taru, aka yi ici, aka yi gina, aka kunna wuta. Wutan har ta zama wutan da ba za a iya ma zuwa kusa da ita ba saboda zafinta. To nan dai shedan ya fito ya nuna musu yadda za su yi, aka ji aka yi wujiji, aka saka Ibrahimu a ciki. An saka Ibrahimu a ciki da itatuwan nan, da ikon Allah wa'annan itatuwa gaba ɗayansu sai suka dawo, daman da suka dawo suka rayu. Mala'iku suka yi ta zuwa, mai mala'ikan ruwa yana ce masa, ka taimaka Ai, kana so in taimake ka ne in kashe wannan wutan, in kashe maka wannan wutan gaba ɗaya? Sai ya ce a'a. Mala'ikan sanyi kowa ya zo ya ce masa in zo in taimaka, ya ce a'a. Kai gaba ɗaya sai na Jibrilu ya zo ya ce masa, wannan hali da ka shiga kam, me yasa ba za ka roƙi Allah ba ya fitar da kai daga ciki? Sai ce ai Allah ya fi ni sanin halin da nake ciki, saboda haka ba zan ma tambaya ba. Saboda haka kana cikin alheri ko da shi kai da kai zikirin Allah kawai, ka baro Allah kayan shi, shi zai maka mafita. Kar ka ji tsoro, yadda kuma ya ga dama ya yi da kai. Shi yana cewa kaman kaji ne da mai kaji, in ya fito duk wanda ya ga dama ya yanka ya bar wani. Saboda haka mu yadda Allah ya yi da kai kawai, ba ka da wani ja, kai dai kar ka mance Allah cikin zuciyanka. To da shi kenan gashi abin da mala'ika Jibril da suka yi da shi Annabi Ibrahim na sai ce a lokacin Ubangiji sai da ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ke wannan wuta ki zamo mai sanyi, wato kar ma ya ji zafi. Waɗansu suka ce an kawo masa riga ne daga aljanna ya zo baya jin zafi, aka ce a jikinsa aka canja, ko ma dai yaya ne ne wuta ta zama masa alheri. Don ya ce wa'annan kwanakin da ya yi a cikin wannan wutan bai taɓa samun daɗin rayuwa kamar na wannan kwanakin da ya yi ba a cikin wannan wutan. Shi kafiri yana ganin ya halaka shi, ya saka shi a cikin, don ya saka shi wutan bai ma tsammanin ma zai gan shi. Bayan Allah ya fitar da itatuwan da shi sai jina Ibrahim, wannan itatuwan kala kala yana cin su, da su yake rayuwa, rayuwa tana masa daɗi. Sai Allah ya mai da wani mala'ika ya zama ɗan adam don ya ɗauke masa kewa, kada ya zama shi kaɗai ma yake jin daɗin. Duk ana nuna maka Allah babu yadda baya iya yi a yadda yake so, kai dai ka yarda da shi. To dai wannan sanyi ana abubuwa suka yi daɗi, Annabi Ibrahim da sun ɗauka sun saka shi a wuta, amma shi a cikin alheri yake. Har da wutan wani lokaci shi sarkin nashi Lamarudu din ya zo ya leko daga sama, bayan wutan yana ganin kamar ta ɗan sanyi, aka nuna masa sai ya ga Annabi Ibrahim din. A'a, ya ce a'a, kai Ibrahim, ya kuma na ganka a zaune haka cikin lafiya lau? Ya ce ƙwarai da gaske. To me kake ci? Ya ce ai wannan itatuwan da kuka sa su ne Allah ya mai da suna cin 'ya'yansu, har ma na ƙone a kusa da kai. Ya ce eh, Allah ne ya kawo mini abokin zama don na ji daɗin zama. Ya ce kai, Allah kan nan yana da kirki. To in Allah ya yarda, Allah kan nan ma zan yanka masa a shanu 4,000 saboda in samu kusanci a gare shi. Sai Ibrahim ya ce to ai baka yi imani da Allah ba, don kayi wannan ma ba zai maka amfani ba sai ka yi imani da Allah. Duk da haka da yayi. To duk wannan ana baka, ana dai ƙara kamar dai wa kullum na qussu alayka minan ba'i rusuli ma nusabbita bihi fu'adak, da Allah ya gaya wa manzon Allah, kullum muna baka labarin annabawa da tarihohi don ka ji, don hankalinka ya kwanta, kuma ka sani Allah nan dai, Allah nan dai shine Allah nan, Allah nan da yayi wa'ancan abubuwan yau har yanzu shine Allah nan. Kai dai kawai kai imani da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya iso da sako, ya kawo mana alqur'ani. Kai dai ka karanta alqur'ani kamar yadda shi yake faɗa, kame da alqur'ani kamar shugaban ƙasar ku ne ya rubuto maka takarda, aka aiko maka takardar, ya ce ko baka jin yaren da aka yi rubutun nan, to kai ko duk inda za a samu wanda yake jin yaren wannan takarda, ai kaga zaka nemo shi don ya karanta maka ko? To zaka nemo wanda zai karanta maka alqur'ani. Yace wannan kan yaro mai kira ya muru alahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Yana ba da, yana umurni wa iyalansa da sallah. Saboda haka kaga kai ma bawan Allah, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Wancan take faɗa. Watan iyalanka ka kiyaye su daga wutan jahannama. Yi ƙoƙari ba kai kaɗai za ka riƙa ibada ba, kai ma ka riƙa tada ibada, ka riƙa tada iyalanka wajen ibada. Yaranka in zaka fita sallah asuba, in suna ka tafi, a tafi wajen sallah. Duk sallar da zaka je ya zama duk abin da kake na alheri, yi ƙoƙari iyalanka kai da su, su ma ka dora su a kai, saboda kar a je ranar lahira baka koya musu ba. Duk da dai akwai allazina amanu wa tabatum zurriyatin, amma kai ma ka bar su su yi yawa saboda alheri yayi yawa. Wa kana inda rabbihi mardiya. Shi Isma'ila ɗin nan yana da abubuwa da yawa Na yarda, saboda shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai shine ma aka yi maganan zabi, ai shine ma wanda aka ce za a yanka. Falamma menene, falamma balaga ma husaya ko qala ya bunay inni ara fil manami inni azwaka fanzur ma za tara qala ya abati fa'al ma tumar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya inna kadhalika najzil musinina. Yace wa inna hadha la huwal bala'u mubin wa fadaynahu bi zibhin azim. To haka har yanzu shi kuma Isma'ilan nan dai kakanmu dai shi ne wanda ya yi mafarki bayan bayi da ɗa, ya samu ɗan, kuma Allah ya umarce shi kuma da a yanka, ya je ya yanka wannan ɗan nashi. Ɗan kuma ko musawa bai ba, ya ce ya ɗana, na yi mafarkin na yanka ka, mu kuma annaba in muka yi mafarki, mafarkin mu gaskiya ne. Kala ya mutu falma tumar, baba kai abin da aka umurce ka, insha Allah tajidni min as-sabirin. Yace insha Allah ni dai ba za ka same ni cikin, ya ka same ni cikin masu haƙuri. Kuma yayi hakurin. An ce an ɗauko shi, aka zo za a ɗaure shi, irin baban ya ce to yanzu yanda za a yi, a rufe fuskanka, a ɗaure maka hannu, saboda dai ko da kan na je abun ya ji tausayinka. Ya ce haba babana, ai yanzu in ka ɗaure hannuna da kafafuwa, ai sai mala'iku su ce na yi maka taurin kai ne shi yasa ka ɗaure hannuna, ka bari kawai kwanta haka ka yanka ni, ka bari kawai ka yanka ni. Shikenan ya zo yanka shi, ya zo ya danne shi. A'a, ya sa wuka za ta yanka ta kiyan kuwa ita wuka. Ya sa ke cewa babana ko dai saboda kana kallo na ne shi yasa wukan ta kaɗan ɗaga gaban yadda ba za ka ga yadda wukan za ta shiga ba. Aka sake yi, wuka ba ta shiga ba. Shikenan, ashe ita kuma umurni Allah ne ba ta umarni ta kar ta yanka. Yace shi baba yana umurnin yana son a yanka, shi kuma Ubangiji yana yi wa wukan maganan cewa ta ce ina za ta iya yanka fiska da take ganin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya yarda, baba ya ba da izini, ɗa ya yarda, shi kenan kawai yanzu Allah jiran Allah Ubangiji. To saboda hakurin da baban yayi da hakurin da ɗan yayi, sai Allah ya ce faddainahu bi zibhin azimi. Sai Allah ya kawo rago, aka ɗaga shi, aka kawo rago aka yanka, ya zama mana albarka yanzu har ila yawmil qiyamati karatu yana zuwa. Shikenan, shi yasa ake yin wannan lahiya kenan, ta zama mana mai albarka. To saboda haka in al'amari aka ce na Allah ne, to ka yadda da Allah kawai. Ai kaga dai uwar shi sayyidina Isma'il, bayan ya ɗauko su ya kawo su cikin daji, ko da ya kawo su cikin dajin nan ba kowa, shi ma ya juya yana tausayin yadda zai bar dan jinjiri, dan mutum ya da yaro da mata, ba kowa cikin daji. Ai cewa ta yi mishi, to ko dai Allah ne ya umurce ka, Ibrahimu kenan. Sai haka da kai ta ce in ko Allah ne ya umurce ka, inna Allah la yudayyu ahlahu, ma dama an umurce ka to yi kawai abin da aka umurce ka. To saboda haka Allah ya taimake mu. Sai ya zama wa kana inda rabbihi mardiyan, sai ya zama shi annabi Isma'ila, ka ji dai karatunsa na jiya, amma a mukhlisan wa'adi, mutum ne mai cika alkawari yadda karatun da muka yi jiya. Kuma Allah ya kara cewa yana umurtan iyalan shi da sallah, kuma ya zama shi yardadde ne a wajen Allah. Allah ya taimake mu.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا.
Wazkur fil kitab Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Ce ka tuna musu ya Rasulullahi, ka gaya musu labarin annabi Idrisu. Annabi Idrisu shi ma innahu kana siddiqan nabiyya, siddiqi ne kuma annabi ne. Wato matsayin siddiƙanci shi ake hawa sannan a hau matsayin annabta. Innahu kana siddiqan nabiyya, Siddiq.
ورفعناه مكانا عليا.
Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukake shi ɗaukaka mai girma. Watan shine ake cewa ɗaukakan nan da inda yake karatu yana bamu, waɗansu sun ce yana sama ta huɗu ne ko inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi, waɗansu suka ce yana aljanna. Duk da shi yana cewa a karatun shi da na je yake cewa a Irin waɗansu labaran in ba a same su cikin hadisi ba, za a riƙe su kuma ba za a zubar da su ba, tunda dai duk maganan alheri ne. Shi Idrisu tarihin shi yanda ake ce yana aljanna din, cewa aka yi wata ran ya fita sai je kwanta yana hutawa a ƙarƙashin wata inuwa, sai aka ɗauke inuwar, sai zafi, zafin rana. Ya ce kai, da ya farka ya ce, ah Allah, zafi haka, to mala'ikun da suke riƙe da ranar nan su kuma ya zafin suke ji kenan? Kai Allah, ka sanyaya musu wannan zafin. Shikenan sai ya zama su mala'ika kuma washe gari zafin da suke ɗaukar da sai suka ji ya ɗan sanyi, ya samu sanyi sanyi. Suka ce, a Allah, yau kuma ya aka yi abun namu ya ragu muka ji sanyi? Sai Allah ya ce, ai wani bawa na ne Idrisu ya roƙa cewa a rarrage sanyi. Sai mala'ika ya ce, a alhamdulillah, ai ya Ubangiji, ina son ka haɗa ni da shi, ina son ka haɗa ni da Idrisu ɗin nan musaba. Shikenan sai Allah ya ce bismillah. Sai ya ce to ina so in ziyarce shi. Da ya je ziyarce shi, ya gaishe shi, ya ce ni ne mala'ika kaza. Ce a to na gode, na gode, amma ni ma kuma ina son ka ɗauke ni mu tafi sama da kai inda ranar take fitowa bisa. Aka ce ya ɗauke shi suka je wajen rana. Daga nan kuma sake cewa to ina son abin da nake so next, ina son ɗan mutu in ji zafin mutuwa ya take, saboda in san yadda zan ƙara himma kan. Shikenan sai aka yi umarni, sai aka ɗauki ran shi, sai ya mutu. Sai aka sake da tunda daman gwadawa ne shi, sannan saka abin nan na Allah, sai aka dawo da shi, aka dawo masa da ran shi. Da aka dawo da ran shi sai ya sake cewa to yanzu kam tunda na ji yadda mutuwa take kuma, to yanzu mu tafi wutan jahannama, ita kuma in ga yadda zafinta take. Sai aka tafi da shi wutan jahannama. Aka je, tunda annabawa ne, don za karatu zai kawo mana a gaba, saboda muminai bin nan da za su yi na cikin wuta, saboda bin su wuta tana yin sanyi, har wuta ta Allah ku fita da sauri, saboda in kuka daɗe za ku kashe ni. Ba bardan wa salaman din kenan. To shi kenan shi annabi Idrisu sai aka je da shi wuta, dan ya ce je ya ji wutan kuma ya take, saboda ya ƙara da ya san Allah Allah ne. Aka bi nan aka yi da shi, aka wuce. Sai ce to kuma a yanzu kan kuma sai ka kai ni aljanna, ita ma yanzu ita kuma yadda daɗin ta yake. Sai aka tafi aljanna. Da aka kai shi aljanna sai aka ce to ai nan ma ka ɗana, sai ka fito. Ya ce a'a, ai nan kan ba zan fito ba. Ya ce a'a, yaya aka yi aka yi ta to ya za a yi fito? Kullu nafsin za'iqatul maut ko? Allah ya ce kullu nafsin zai mutu, kuma na dawo. To sai ya ce to sai ya sai ce ko mun shiga wuta, wa in minkum illa wariduha, ai an ce kowanne cikin ku sai ya bi cikin jahannama, sannan na bi jahannama. Yace yanzu kuma na shiga aljanna. Yace ita kuma wata aya tana cewa, an ɗakin menene? Eh? A'a, ba kan kila biya ba ne. Akwai wanda ayar take cewa ita kuma, lan nakhruju minha, ba za mu, ai an ce Allah ya ce an shiga wuta ba za a fita ba. To kaga an shiga aljanna ba za a fita ba. To kaga na riga na shiga kuma ya za a yi fita? Ai ni kan sai in zama, na yi zama na kenan aljanna. An ce Allah ya turo masa mala'ika Jibrilu, aka yi shari'a, kamar su yi shari'a tsakanin shi annabi Idris da shi wannan mala'ika din. To sai dai aka yi sa'a, tun daga shi ya kawo ayoyin Alkur'ani, ce duk abin da faɗan Qur'anin ku ne ya faɗa, kuma an ce in an shiga aljanna ba za a fita ba, ni kuma na shigo kenan ba zan fita. Waɗansu suka ce makanan aliya din ana nufin wannan aljannan ne da yake ciki. Dan suka ce a'a, can dai sama ta hudun dai ita ma, waɗansu suka ce sama ta bakwai. To har malamai suke cewa ai don an gan shi a sama ta hudun da aljanna ba zai hana ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da annabawa ko a Isra'i da Miraji, an tara masa annabawa a Kudus, ya musu sai sallah, ya yi musu limanci, sannan ya wuce sama ya tafi ya haɗu da annabawa ɗin Adamu su Isa sama ta biyu ko to duk da har zuwa sama ta bakwai aka samu Annabi Ibrahim. To wannan Qur'ani duk yana gaya maka ne don me ka ji daɗi, hankalinka ya kwanta. In Allah ne ka ji yadda maƙiyan Allah suka sha wahala, in jin daɗi ne ka ji mutanen Allah. Ashe jin daɗi ba zai hana mutum shiga aljanna ba, in dai mutum ya ji tsoron Allah a ciki. Ashe in kai aikin Allah komai jin daɗinka za ta wa shi ne ake, za ta ƙaru ne a can lahira. Wa laqad istafaynahum fid dunya wa innahum fil akhirati lamina salihin. Mulki ma ashe ba zai hana ka, za ka yi mulki a duniya kuma ka zama ku ne masu mulki a lahira. Saboda me? Saboda kai mulkin ka yi adalci.
Ka ji tausayin al'umma, ka yarda cewa wa'annan Allah ya baka nauyinsu ne ba wai don kai ba. Duk dabarar da za ka yi, duk mitin da za ka yi, yi ƙoƙari in al'umma ka suna cikin wani wahala, kamar yanzu irin wannan abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasa, ana sace mutane, ana wane ne, ana duk dai an san daga Allah ne, amma ya zama himmarka kullum himmarka yaya wa'annan mutanen za mu jawo su cikin al'umma su fita daga cikin wannan fitar da suke ciki. Ba ka je kana jin daɗi ana fati ana abubuwa, mutane sun mance wahalar da al'umman annabi suke ciki, ko kuna jin daɗi bayan ga waɗansu nan wayan da Allah ya baku amana a cikin suna can ba ruwan sha, suna hannu, suna wani hali, ba san wa'anda suke ciki ba. To Allah ya baka mulki ne don saboda ko don irin wayannan kai ta dabara, ko da dabara ne ko ta yaya, in dai za ka yi wayannan al'umma su samu sauƙi, shi wannan Allah yake nema a wajenka. To kaga shine in ka je lahira cikin masu mulki, kana cikin wayannan wanda Allah ya sa ake cewa Ubangiji ya keɓe wani rahaman shi ga wayanda ya bawa mulki a duniya. Saboda a mulki ya baka akwai abubuwa da yawa wanda mulkin zai riƙa yi wanda kai ba da saninka ba ne. Irin wayannan abubuwa ko ɗansu abubuwan da za a riƙa yi, don in za a bi karatu yadda karatu yake, masu in mutum ɗaya ma in ya ji yunwa a gari sai Allah ya tambaye ka in dai kana da hanyar da zaka bashi abinci. In ba Allah ai wani lokaci shi yasa wayanda suka san mulkin gudunsa suke yi, ba sa zuwa kusa da shi ai, saboda nauyin da yake ciki. Ai shi ne ake cewa in ya nema ma kar ku bashi, don ba zai iya ba. Tun da shi ya nema yana ganin zai iya, ya ce a ina ai ina da hali ma don ba duk wanda ya zo ya nema ya ce muku yana so ya ce a ba zai iya ba ne, shi yasa ya zo ya tambaye ku. Amma akwai wanda za a gan shi a cikin al'umma a ce wani nan irin halayen shi da yadda kai ne ya kamata ka zo saboda wani sirri da Allah ya baka, wata hikima da Allah ya baka. Za ka samu yanzu a cikin wannan akwai wani wanda Allah ya bashi hikima, in ya zo ya kalle mu ɗin nan kawai ya san daga ya ga wani abun da yake ganin zai taɓa harkar security, zai ce kai inda shi ne waje kaza a yi kaza. Misali Allah ne ya shiga kansa, na kamar magana karatun da muka yi jiya, duk wannan na'urori da kake kallo su jirgin sama su waye, Allah ne yayi musu abun nan ilhama suke yin wannan abun da izinin Allah suke yi. To haka Allah yana da to irin wannan a irin wannan zamani al'umma ta tsaya ta duba, duk da dai haka ne haƙuri za a yi da yadda Allah ya yi. Al'umma za ta iya zama ta gane wane shi ya kamata ma a saka a wannan shugabancin. Ai ko za a iya yadda manzon Allah yi, a yadda sahabbai suka yi, a cicciro waɗansu a ce cikin wayannan duk wanda aka ɗauka a cikin Allah yadda za a yi, haka shi in ya zama wayannan sai ya zama wakilansa, saboda abun ba abun wasa ba ne, ba za a iya ba ne. In ka ji yadda matsalar take, wallahi ko an ce ga mulki, wallahi gudu za ka yi. To amma zamani ne ya zama wai na ai malam in baka da kuɗi kar ma ka fara zuwa wajen. To sai mu taru ku nema masa kuɗi ku ɗora shi saboda ya taimaki al'umma, don an ga zai iya. A kaga wannan shi nemo shi za a yi a ce wannan yadda aka gan shi da irin fikirarsa da irin tausayinsa, in Allah ya taimake shi ana ganin zai iya riƙe da alamar imani a jikin shi. Dan siyasa ne, mai yawan sallah ne, mai yawan karatun alkur'ani ne, mai jin tausayin al'umma ne misali, amma kuma zai iya riƙe mutanen. Amma zamani ya zama sai da kuɗi ake samun irin wayannan abubuwa. To sai al'umma ta taru, kamar yana jan taɓa wani shugaban ƙasa da ya mulki ƙasar nan, an taɓa tara masa kuɗi da mutane suka kyautata zaton cewa zai iya taimakon su. To ashe za a iya, kuma mutane al'umma su duba, ba komai ba ne kuɗi, ba komai ba ne kuɗi. A tsaya a gyara al'umma ta san zafin kanta. To me ma za ka iya bani, me za ka bani yanzu misali, duk abun da ka bani yanzu kuma za ka mulke ni shekara 4 da niyan ka bani ne wa don na ɗora ka a gwamnati, to hakika ka zalunce ni misali, in dai ba za ka mini wani abu wannan kawai za ka bani, saboda me za ka bani shekara 4? Ba ka iya bani abun da zan ci a shekara 4 ba misali ake faɗa. Amma da wannan tunanin naka da irin wannan mulkin da Allah ya baka, ba tunanin kuɗin da zan baka ba ne, a'a, da wannan kuɗin wani aiki za ka yi musu, ba su da ruwa ne, insecurity ne ya dame su. Insecurity na akwai hanyoyi da yawa, duk da abun yayi suna ƙoƙari, gwamnati tana ƙoƙari yadda baka zato, duk inda suka zauna wallahi sai sun yi magana insecurity din, amma abun ne yayi yawa. Al'umma da kansu da hanyoyin da su taimaka wa kansu, ba komai ba ne. Kaji dai ya ce innama amwalukum auladukum fitna, a wani waje ma ya ce ai da kuɗin ma da ƴaƴan naku ma da mulkin ma duk fitina ce.
Amma al'umma ta zauna ta wa'azantar da kanta, mu dawo cikin hayyacinmu, mu yi rayuwa yadda duniya suke rayuwa. Ka je Turai ka ga yadda ake rayuwa, hankalin kowa a kwance, kowa bai rabu ba ruwan kowa da kowa. Saboda mai an shirya rayuwa, bai da matsalar ruwa na sha, bai da matsalar transportation, tafiya da motar da jirgi ba ruwan. Dalilin da yasa yawanci a Turai ma za a ga masu kuɗi su ba sa wuce mota ɗaya, mota biyu. Akwai wanda bai da motar ma, iyakansa kawai duk inda zai je allaji an masa, jirgin ƙasa ne, jirgin sama ne, wani lokaci keke zai hau kawai yana tafiya a cikin gari. To dan bawan Allah, in kana da irin wannan, haka ba za mu yi ba, haka za mu zauna mu waɗannan namu ai ta bari mu ba wani ci gaba, mun ci mu je gaba mu dawo, ba ka tunanin da za ka taimake su. Ka sa emergency mana, misali yanzu, misali ƙasar ka ko state ɗinka ana wahalar ruwa, ka ce in Allah ya kar ka damu da wani zaɓe na biyu, wannan zaɓe na farko shine naka. Ka ce in Allah ya da shekarar nan maganar ruwa dai, in Allah ya yarda duk yadda za a yi in providing ɗin ruwa wa al'ummata, in Allah da ni wannan na saka a gaba kuma wannan shekarar. Ka bi borehole ne mene duk dai ka riƙa, to ai amana ne Allah ya baka, kuma ya kawo maka kuɗin da za ka yi aiki din. A'a, ilimi ne, makarantu duk sun lalace, malamai babu malamai masu ilimi, makarantun duk kwano ya yaye ba. Ina al'umma za ta ci gaba in ba ba ta karatu ba? Ai babu, automatic an gama da ku. Duk ran da al'umma ba ta da karatu, ai an gama da ita. Saboda haka za ka tsaya al'umma kan karatu, kuma za mu tsaya, za mu training din malamai, almajiran, 'yan makarantar, komai gashi nan a gyaggyare, mu sa musu alkur'ani, mu sa musu addini, mu ga duk dai kai wannan ne ya dame ka, saboda shi ne Allah zai tambaye ka ranar lahira. Duk wannan rururu da ake ba ruwan kamar ma ba taɓa yi ba a duniya, ka bar shi kuma ba kawai abin da kai mai kyau ka je a daga, abin da kai mara kyau Allah ya sauke. Addinin nan Allah zai tambaye ka. To kai dan adam, Allah ya baka dama, me yasa kake rudan kanka ne? Me yasa kake rudan kanka, bawan Allah? Allah ya baka amana, ya kawo ma kuɗin aiki, ya amma ka tsaya har kana manta, har ka gama, kuma ka gama shekara 8 ɗin in a ƙasar mu ne, ka je kai ka koma gida, ka je ga babu wani abu ɗaya da kai wa kuma annabi, ba abun da kai wa state ɗin, an wuce haka, saboda daman ba kan Allah aka ɗaura ba. Amma wallahi inda za a zauna one by one ana bi, in wani gwamnan ya zo ko gwamnati ta zo ta ɗora akan inda aka tsaya, haka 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 har za mu wayi gari duk wannan wahalan ta fita mana. Sannan za mu samu abun yi. Yanzu noma dajin nan da ake cewa waɗansu bayan Allah suna zama a wajen suna wani abu, a'a, daji kawai sai a ce a mai da daji duk su zama gona. Ga samari nan duk muna da shi, a yi gona, a kawo machines, a kawo abubuwa a cikin gonar, a yi makarantu, ka gane? Haka dai al'umma dai, al'umma ta tashin hankali da me za ta ji? Ta ji da yunwa da talauci da rashin zaman lafiya, kuma kai kana jin daɗi kana ta ha? Haka za ka je gaban Allah ɗin? Allah ya danne mu ya baka, kuma kai kuma ba za ka yi wa Allah adalci a cikin al'ummarsa ba? Mutane su yi tunani. Wallahi ba an zo wasa ba ne. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu al-malikul haq, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu. Allah ya ce wai ku kun ɗauka kan wai na halicce ku, na kawo ku duniya saboda wasa ne? Kowa ba zai yi himma kan abin da Allah ya bashi ya taimaki al'umman annabi da ita ba. Kowa amanan da Allah ya bashi, kullukum mas'ulun an ra'iyatikum. Kowa abin da duk kake ganin ba komai ba ne, wata kai kadai Allah ya ba wannan komai, amma ya zaka taimaki al'umma da ita? Kai providing ɗinta ga al'umma, ka buɗa musu su taimaka maka yanda abun nan zai tafi. Ba kowa ya je, kowa kawai yana abin da ya ga dama, kowa shi shugaba ne a yi tafin sa ruru ruru, saboda kawai in wata ya za a ba da kuɗaɗe. To ka je shi yasa kake gani ake shan wahala. Kuɗi kuɗin amana ne, ba kuɗin ka ba ne, kuɗin al'umma ne. Kai naka kawai sabis ɗinka ne. Shi yasa an gama mata za a kama ka kaje abin da ka kashe naka ma a ce wai ba naka ba ne. Cikin su ne gwamna, cikin su ne sarki, cikin su ne kuma ba su karatu ba, kuma dole sai yayi gwamnan nan, saboda mulki Allah yake bayarwa. Amma karatu ku za ku ba wa al'umman ku karatu. Yasa ƙasashen Turai kowa zai je makaranta, kowa kyauta. In ka kai inda za a biya kuma a riƙa kai ka, ana biyan ka, an baka kaman bashi, In ka fito ka tafi aiki ana cirewa a jikin, amma dai dole ka yi karatu. Saboda me? Saboda mulki Allah yanzu a cikin mu nan Allah ne kaɗai ya san waye gwamna, waye ɗan majalisa, waye sarki, waye kowa. Wannan Allah ne ya sani. To saboda haka su sun riga sun ba kowa karatu. Ba za a yi gwamna mara tunani ba, don ba a yi karatu ba tunani. Ba za a yi shugaba mara tunani ba, don ba karatu ba tunani. To ashe a ba kowa ilimi, abin da ya zo ya faɗa ku wata dole ne, amana ne Allah ya baku. Malamai su karantar, masu mulki su yi mulki, masu arziki su yi aikin arziki. Gaji dai zakka, ka fitar da zakka, kuma zakka kar kai wa Allah wayo, kai ka sani tsakaninka da Allah. In nisabi zakka ya ka fitar ka bayar kawai, saboda Allah ya mata albarka, saboda ta yi albarka, al'umma su yi albarka. Shi yasa Allah ya kawo mana alheri, ya kawo mana sufa, ya kawo mana shehunai, Shehu Tijjani da sauran shehunan ɗariƙu suka aiko, suka karantar da mutane su yawaita istighfari, a yawaita salatin annabi, a yawaita la, saboda me? In mutanen alheri suka yi yawa a duniya to sharri zai sauka. Shehu mu yana cewa ummatu qasdi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, anna suqahu ila hadratir rabbir rahim. Ko shi al'umma gaba ɗaya yana son ya kira ta je gaban Allah, shi shine jin daɗin shi, shi aikinsa kenan, ka ja su zuwa ga Allah. Kowa yana ja cikin al'ummarsa ne da wajen likulli unasin bi imamihim. To shi su suna kira ne zuwa ga Allah, dan Allah, dan Allah ku shiga zikiri, dan Allah ku ji wa'azi, saboda ranar lahira shi malam da yake muku wa'azin nan in ba ku yadda ba shi ne mai laifi gaban Allah, shi ya kira ku. To shi daɗinsa yau Allah ya ji daɗi cewa an yi aiki da ya sa shi ya kira al'umma, ya musu bayani kuma sun fahimta, sun yarda da Allah. To kaga dai yadda abubuwan suke tafiya, musamman yadda muka faɗa a wannan zamani, zamani ne na koma ga Allah. Duk ƙarfin mai ƙarfi wallahi in ba Allah ƙarya yake, kar ka ji tsoro. Eh, ka shiga ɗaki kawai ka ce Allah Allah, kai dai ka koma ga Allah. Wanda Allah ya ɗora maka wasu shugabanni ka bar su yi ta yin harkar su na shugabanci, ba ka ciki. Don kowa za a yi mitin din, kai ba ka ciki, ba ciki kake ba. Amma su kawai ka ce musu yi adalci. Kai kuma bawan Allah abin da suke yi ba ka jin daɗi, waye ba su? Allah ne. To Allah, mu dai wannan abin da ba daɗin sa muke ji ba, amma Allah kai ka san yadda za ka yi. Allah ka dama ka gyara, in kuma masu gyaruwa ba ne Allah ka kawo mana wanda zai mana alheri. Ma'ana kenan, ba kai ma ka je kai ta zage zage, kai ai wallahi azzalumai, a ba ya kai ka me ruwan ka kai? In ma azzalumai ne ba Allah ne ya kawo maka su ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi, kai ka canja kanka ne? Ba Allah ya ce sai kun gyara ba zan gyara? To mu mun gyara ne mu talakawa? Mu gyara mana mu koma sai alqur'ani, sai yawan salati, sai sanin addinin mu, mu yi ta harkar mu na yarda, yarda tsakanin mu, ba cin amana, daidai mu yadda mu gani. Ai dole shugaban nan Allah zai gyara shi. In kuma dama shi ba irin shugaba irin naku ba ne, sai Allah ya fitar da shi ya kawo muku irin naku, don kuma don kun gyara. To amma kai baka gyara ba, mai gidan gaba ɗaya Allah baka masa abin, ba a masa abin da yake so. Har yanzu ba fa ba a yi. Kuma mutane ce wasu na son su ga alheri in ba dan lutufi na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ai abubuwan ma da muke ganin yanzu, ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Ai abin da muke yin ma ya ce, ai abin da ake yin mu ne muke jawowa. Yace wai wani abin ma kawai da Allah ya ce kawai don yana yafe mana ne, amma inda Allah zai kama mu da laifin mu, ai ba za mu iya ko motsi ba. Allah ya baka rai, ya baka rayuwa, kawai ka gode mishi, ka bi malamai su gaya maka abin da Allah ya ce ai ai, saura a barwa Allah. Zamanin ƙasa ta yi zaman lafiya, kai mai mulki yi ƙoƙari ka kawo mutane alheri, kai talaka yi ƙoƙari kai ta addu'a tsakaninka da Allah. To kaji da Annabi Idris an ce ɗaukaka ko dai yana aljanna ne, don an ce yana aljanna, yana aljanna. Innahu kana siddiqan, innahu kana siddiqan nabiyyan wa rafa'nahu makanan aliyya.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا
Allahu alaihim minan nabiyina min zuriyati Adama man hamalna ma'a Nuh, min zuriyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina. Idza yutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Ulaika alaihim minan nabiyina. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. Wayannan su ne wayanda Allah ya yi, wato zuriyarsu wanda minan Allah ya musu albarka. Minan nabiyina. Cikin wayannan zuriya masu ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. Wayanda Allah ya yi wa, an'ama Allahu alaihim, su ne wanda kullum muke karanta Alqur'ani, siratal ladzina an'amta alaihim. Su waye Allah ya yi wa wannan ni'ima? Su ne minan nabiyina, wani karatu, minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa, zalikal fadlu min Allah. Minan nabiyina, annabawa, na'am. Wa min zuriyati Adama. Zuriyati Adama, su da wayannan da zuriyan Annabi Adamu, don su ne wayanda shi Idris kaman jika ne na Annabi Adama din. Wato da yake da aka yi tufana, aka ɗauke kowa da kowa, sai wannan sabuwar zuriya kuma da aka dawo da ita, wanda suka shiga cikin wannan, su ne zuriyan Annabi Nuhu. Minan nabiyina wa min zuriyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh, da wayanda muka ɗauka a cikin jirgin ruwan Annabi Nuhu. Da akwai da ayan take fara ɗaukan min Jonas ne, biyu, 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 a saka su a cikin wannan, sai wayannan, wa man hamalna ma'a Nuh. Sannan ya ce wa min zuriyati Ibrahima, zuriyar Annabi Ibrahim su ne wayannan, wa Isra'ila. Isra'ila ɗin nan Annabi Yaquba, zuriyar Annabi Yaquba ne. Su kuma ‘ya'yan Annabi Ishaqa ne. Shi kuma Ishaqa ɗan uwan Annabi Isma'ila ne. Don bayan an gama, ita baiwar Allah nan, za ka ji bukata ya wailata alidu ko wa ana ajuzun wa haza ba'ali shaykha inna haza la shay'un ajib. Shi wannan lokacin da za a taho, za a tafi, za a halaka Lutu, da suka taho gidan Annabi Ibrahim, sai suka ce suna masa albishir cewa shi ma suna masa albishir zai aihu. Ya ce, "Haza ba'ali shaykha, inna haza la shay'un ajib." Ha, yanzu ni ɗin nan da wannan tsohuwa ɗin nan har za mu aihu? Qalu ata'ajabina min amrillah? Allah ya ce, zaka yi abun mamaki a cikin al'amarin Allah, wanda babu ya kawo. To Annabi Ishaqa shikenan, ita Saratu sai ta haifi Annabi Ishaqa. Yanzu dai karatu ya tabbatar shi Annabi Isma'ila shine zabihi. To saboda Ishaqa ɗin nan shine baban su Yaquba. Shi kuma Annabi Ishaq yana tare, yana nan kissarsa yar gajeruwa haka, shi Bani Isra'ila din, Annabi Yaquba din, yadda aka ba mu karatu shi yake gaya mana. Lokacin da aka zo shi Ishaq, lokacin da za a haifi shi Yaqubu, wato lokacin da Yaqubu da ɗan uwansa su ne ‘ya'yan Ishaq. To, lokacin kasan su annabawa da suna jin maganganu abin da ake a ciki, ‘ya'yan ma suke a ciki, za ka riƙa ji, matan suna ji. Kamar mahaifin manzo Allah ta yi ta jin abubuwa duka dai masu ɗaukan bayan Allah. To, sai ta ji a ciki ana kamar jayayya. Sai ta ji wajen baban, kai ka ji yadda ake jayayya na ciki. Aihuwa za a yi, ‘ya'ya guda biyu za su fito. Sai ɗaya ya ce, "Wallahi ka bar ni in fito. In baka bar ni na fara fita ba, zan bokare in kashe mamanmu," misali. Shi kenan sai baba ya ce, "A to kai Yakubu ka yi haƙuri. Kai shine Yakubu ɗin na ƙarshe. Yi haƙuri shi wancan ya fito." To shi Isu da shi wancan da ya fito sunansa Isu. Sai ya zama shi saboda abin nan da ya shaja'a shi, sai ya zama ya fi samun gata wajen baba. Ita kuma uwa saboda tausayinta da wannan sai ta fi jin tausayin shi Yakubu ɗin. To ana nan, ana nan, Annabi Yakubu, shi Annabi Ishaq kuma ya zo mishi har ya zama kaman baya bambance mutane haka. To sai yana zaune can, ya ɗauka cewa ya je can ya sai je shi ɗan uwan da ya zo mai masa hidima ɗin, ka san iyaye suna son hidima. Sai ya ce masa, "A, da ka je ka kawo mini wani abu mana," don shi ya ce mafarauci ne. "Yi ƙoƙari ka je ka samu mana wani nama, sai in maka addu'a irin namu na annabawa."
Yadda za ka zo ka gaje mu, ka gaji wannan kujera ta annabci. To ashe uwar ta ji. To da uwar ta ji, shi wancan bawan Allah kamun ya je daji ya je ya yanko nama ya kawo a nan gida, uwa sai ta ce wannan yi sauri ka je ka yanka tinkiya, yanka wata dabba a nan gida, ka ɗauki nama ka kai, ba kar ka ce masa kai ne, in ka zo kawai ka yi shiru ka tura masa nama. Shikenan uwa ta yanka masa nama, ya ɗauko nama, da ya zo sai kawo baban. Baban ya ce, ah, Allah, ce dan mata ce kar ka ce fa kai ne, kai shiru kawai ka ce Allah ya albarka. Don shi a wajensa ai lokacin da aka yi magana ba wanda ya ji daga shi sai wanda ya tura je ya kawo nama. Saboda haka da aka kawo sai ya masa addu'a na annabta. Bani Isra'ila kenan. In ka jance Isra'ila to ƴaƴan annabi Yaquba din kenan, wanda Yusuf yana cikin su. Sai aka masa addu'an annabci. Bayan an gama ya wuce, sai dan uwan shi ma je ya kawo, ya ce ba kai ba ne na farko. To sai ya shiru ba karasa ba, saboda dan uwan yana iya zuwa ya kama dan uwan. To shi sai masa albarka, shine aka ajiye cewa dukkan annabawa daga nan suka fito na mutanen bani Isra'ila. Amma shi kuma Isu, duk wani turawan nan, duk masu tunani tunani na technology, duk wani yayin da shi kuma shine kakansu. To shi wancan an masa addu'a ta musamman ta annaba, shi kuma aka saki duk dai shi kuma wannan aka masa addu'a na yanda yan technology na suwaye nasara su zama su kuma su ne jikokin shi. Miyan nabiyina wa Isra'ila wa mimman hamalna ma'anu wa min Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wa tabi'na, da wanda muka shirya kuma muka zaɓe su. Idza yatla alaihim ayatul rahmani, kadan suka ji ayan Allah aka karanta musu, ya kariru laskani na kan na koma can, karru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim. Daga sun ji ana karanta alqur'ani zaka ji hankalinsu ya tashi, suna jin kuka. Wani ya sa manzala sallallahu alaihi wasallam a cikin sa ya taba kiran wani sahabi, Abdullahi ibn Mas'ud ne nake ji, ce karanta masa alqur'ani. Sai ya ce masa, a ba kai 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 ne za ka karanta. Ya ce a ina son in ji qur'ani, in ji qur'ani daga bakin wani ne. Aka ce yana karanta masa, annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta kuka har ya zo wajen wata aya take dakata dakata dakata. Sai ce to su in suka ji yakiruna lasqani yabkuna, sai su fashe da kuka, suna jin tsoro, wato tsoron Allah na kama su. Wa karru lahu sujadan, sai su faɗi su yi sujada wa Allah. Shi yasa wannan wajen yana ga cikin sujadoji na alqur'ani ko ai mata karru sujadan, karru sujadan wa bukiya, sai su fashe da kuka.
إذا تتلى عليهم الرحمن خروا سجدا.
Karanta alqur'ani suna sujada, suna sallah, suna karanta alqur'ani suna kuka. Ana son mutum ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya fata ba ku yi kuka. Ya ce in kuna karanta alqur'ani ko kuna sallah ku yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙarin yadda kuka zai riƙa zuwa muku, amma na tsoron Allah, ba wai ko wanda za ce kai a kai kanka ka shirya wa kanka wani tausayi, ka ji kana jin karatun yana shiga kwakwalwanka, ka ji Allah Allah ne. Na'am.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
فقال من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Ubangiji sai ce fakala min ba'din kalfun adawu salata, sai bayan su sai suka samu halifofi. In halifa wanda ya ɗauki halaye ne na abin da ya halifta, abin da ya gada, to ya zama khalifa. In su kamar yanzu Yahudawa gaba ɗaya suka zama ba sa bin addinin musulunci, badin khalf, suka zama khalfu kenan ba baya, ya zama cewa ba za'us salata, suka bata, ba sa tsayawa akan sallah. Kun ji dai jama'a, sallah sallah sallah. An ce annabi sallallahu alaihi wasallam har abin da ƙarshen abin da yake ce as-sala as-sala. Saboda sallan nan me aka ce? Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Yace ka karanta musu alqur'ani kuma ka tsaye da sallah. Don me? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Saboda tsaye da sallah tana hana alfasha da ayyuka marasa kyau. Saboda haka as-sala as-sala ada'u salata, suka kai ba sa yin sallah kuma ba sa yin ta akan lokaci.
Ko kuma ba sa yawan sallah, kana da hali da zaka shiga jam'i, ba sa zuwa sallah jam'i, suna dai mai da sallah ne kamar ita wani abun wasa, ko kuma a mai da sallan kamar ba a tsaya aka san sallan ba sosai, kawai kamar da ya zama dole ne ma ya yi sallah. Bai kai halayen sallah ba ka je kana sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana sallah, manzo ce je kai sallah, ba kai sallah ba. Ya zo yana kamar dungure, ya haka, ya haka, ya haka. Annabi ce kai yalla salli, innaka lam tusalli. Ashe mutum yana yin sallah ba sallah ba. Yace a, ya ce in kun zo wajen sallan ku, ka ta da kabbara, ka ce Allahu akbar, ka karanta Fatiha cikin nutsuwa, ka karanta ko ina ne zaka je, duk inda zaka je fa nan ne fadar Allah, yanzu kana gaban Allah ne. Ina zaka je inda ya fi maka gaban Allah? A hu alola da sahu ya zo kawai sallan hu a salam kamar an sa shi dole. A'a, ai sallah ita ce komai. In an je lahira ba ta yi kyau ba, ai komai ya rikice. Ada'u salata, ya ce suka ba sa tsaya suka lalata sallah, wata bau shahawat, suka biye wa son zuciya, abin da ta raya musu kawai ga gaskiya ne, amma zuciyar ta riga ta raya musu ba gaskiya ba ne. Aka yi fi son duniya, kaman babu Qur'ani, mutane hankalinsu a kwance, they feel free kawai, ba dole ba ne an koma constitution, an yi wane ne, an yi wane ne. A'a, babu, za a yi constitution din an yarda, amma addinin ka kai ba sai an gaya maka ba. Innal halal bayyinun wal haram bayyinun. Haram a fili yake, halal a fili yake. Ba sai an maka, kai da kanka yau kanka shari'a. Cirar son zuciya. Sai Ubangiji ya ce wata baushawat fa sawfa yalqawna gayya. Allah ya ce to da sannu za su zo, za mu saka su a cikin gayya, wato wutan jahannama, wani ɓangare ne a cikin jahannama ana ce musu gayya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya samu a cikin alheri. Duk da wannan aya din an ce da aka karanta ta, hankalin mutane duk ya tashi saboda wannan, illa man taba. Sai Allah ya ce illa man taba wa amana amila salihan fa ulaika yadkhuluna jannata wa la yuzlamuna shay'a. Gobe za mu tashi a wajen. To Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa shaida alheri, Allah ya saka masa alheri, Allah ya nawwara kabarin sa, ya ƙara masa daraja, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka kawo mana lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Duk fitinan da zai zo ya tafi mu, Allah ka yaye mana shi, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Amin. Amin. Amin.
Tawila zannayen wanzan Allah. Kaira la'adara wanzan Allah.
Bayin manzan Allah. La ilaha illallah. Ajalan zirayin manzan Allah. Abulatu azattu manzan Allah. La ilaha illallah. Akana abulatu manzan Allah. La ilaha illallah. La la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Hassan.
Wai da aka hango ka wuto ba sai sai tashi wai shi bari ya fita.
Alhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah, alhamdulillah.